'Yan uwa, kamar yadda muke bayani akan ayyukan hajji a taƙaice, yanda ake yin sa'ayi. Alhaji zai je tsaya akan dutsen Safa, yana mai fuskantar Ka'aba idan ya samu damar hangota, ya karanta wannan addu'a da wannan aya, inna safa wal marwata min sha'airillah, har zuwa ƙarshe, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illallah wahda anjaza wa'ada wa nasara abda wa hazama al ahzaba wahda. Sannan kuma mutum zai daga hannu ya yi ta roƙon Allah abin da yake so. Galiban idan kun lura, aikin hajji yawanci abin da ke tattare da shi addu'o'i ne a ciki. So an ba da dama alhaji ya yi addu'a, ya roƙi Allah shi shi kaɗai. Shi kansa yana nuna mana wani babi na tauhidi, dan dukkan addu'o'in da kake za ga baka kiran wani Allah, Allah kaɗai kake kira. To haka kuma ake so alhaji bayan ya dawo ƙasarsa ya zama in zai yi addu'a Allah zai roƙa. Ba a roƙon wani Allah, roƙon wani Allah shirka ne. Wal ara'aytum ma tad'una min dunillahi aruni madha khalaqu min al-ardi am lahum shirkun fi samawat ituni bi kitabin min qabli hadha aw atharatin min ilmin in kuntum sadiqin. Sai Allah ya ce wa man adallu mimman yad'u min dunillah, ba wanda yafi kowa bata irin wanda yake kiran wani ba Allah ba. Mimman yad'u min dunillah man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamah, wanda ba zai amsa masa ba har zuwa tashin kiyama. Wa hum an du'aihim ghafilun, kuma su rafkanannu ne dangane da kiransu da ake yi. So alhazai wajibi ne mu ji tsoron Allah, mu kira Allah a cikin dukkan abin da muke yi. Allah ake so a kira. Wa idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. Zaka ci gaba da tafiya kana sassarfa ko kana tafiya a cikin natsuwa har zuwa lokacin da zaka je wajen wani wuri da aka sa al'alamain al-akhdarain, wata alama ne girin wuta haka. Daga nan ne ake so a ɗan yi sassarfa. An ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya zo wannan wuri yana yin sassarfa, yana tafiya da sauri sauri, sai ka ƙarasa wannan iya gurin da aka ƙayyade a yi wannan sassarfa, sannan ka wuce Marwa. Amma wannan sassarfa da za a yi a wannan sa'ayi bai shafi mata ba. Da yawa daga cikin alhazai akwai waɗanda za ga ana sa mata suna yin wannan. Wannan bai dace ba, mata ba sa yin wannan guje-guje, ba sa wannan sassarfa. Bayan wannan kuma mutum zai zo ya ƙarisa ya je kan Marwa. Idan ka je kan Marwa, abin da ka yi akan Safa shine za ka yi a Marwa na wannan addu'o'i da za ka karanta da kuma roƙon Allah. Jama'ar musulmi, sa'ayi guda bakwai ake yi: daga Safa zuwa Marwa ɗaya, daga Marwa zuwa Safa biyu, haka komawa uku, dawowa huɗu, biyar, shida, bakwai. Kana gama sa'ayinka ne akan Marwa. Idan kaga ka kammala sa'ayinka akan Safa, to lalle ka yi kuskure, ko dai ka yi ƙari ko ka yi ragi, sai ka yi ƙoƙari ka ga wanne ka yi don ka gina ka yi abin da yake shine daidai. Kana gama wannan abin da za ka yi, sai ka je ka yi sa'a, sai ka je ka yi aski, ka aske gashinka gabaki ɗaya. Manzo Allah ya kwaɗaitar idan za a yi askin nan a aske gashin gabaki ɗaya, a yi kwalkwabo, shi ya fi saɓanin a yi baba, a yi saisaye. Addu'a ya guda uku ga waɗanda suke yin kwalkwabo. Daga ƙarshe ya ce wal muhalliqina, ya Allah ka ji kan hatta masu yin saisaye ɗin. Bayan annabi, sabon annabi ɗin sun ta buƙatar a yi musu wannan. Jama'a, in kun yi wannan an kammala umra, ihrami, ɗawafi, sa'ayi, shikenan, sai kuma mai aski. Wannan abubuwa guda huɗu su ne ake kira umra. Duk wanda ya wannan ya kammala umra. Sai ka koma gida ka cire kayanka, ka ci gaba da zama, ka jira ranar 8 ga wata dan ka tafi aikin hajji, ka ɗauki niyya, wadda shine za mu yi bayani nan gaba a taƙaice insha Allah.